المستقيم وعلى آله حق قدرهم قدار العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقطاب فريد الدهري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف بجاه رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا نستودعك جميع ما سمعناه ونظرناه في هذا الكتاب حتى ترده إلينا في وقت احتياجي إليه. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Jiya mun yi karatuttuka sarƙafaffu saboda kaman a ce azal da abad, kaman a ce azzaman wal makanu, wato karatu ne, ilgazi ne na zamani da makani. Wai shin zamani da makani ya zo ne a idafa ba'ada yana bayan a awwalu wujudin wujudan, menene abin da ya fi komi faɗi? Zaman da makan. To shi kuma baƙi ne ko kuma hadisi ne? Kusan abin da ake magana kenan. Samuwar Ubangiji, ainihin magana, ai kaga abin da wani balarabe ya tambaye manzo Allah, aina kana rabbuna qabla an ya khaluqa as-samawati wal ardi? Sai ce fi ama'in laysa fawqahu fawqun, kaga makani kenan, wala tahtu tahtun, shi ma makani ne, amma ya kasance. To sai ka ce to wani abu ne kusa da Rabbul Izzati kaman zamani da makani, idafi ne, babu abin da ya kai shi. Saboda haka azal zamani ne, azalil azal ila abadil abad, dole zai zamo zamanun wa makanun, zuruf ne yani. Saboda haka kenan babu qabla wujudi kulli shay'in, komi an samar da shi ne cikin zamani da makani, amma Ubangiji yana nan babu zamani babu makani. Allah babu zamani babu makani, Allah ya kasance. Saboda haka fil ama'i laysa fawqahu fawqun, tunda aka ce fawq ay zarf makanin ne, wala tatu tatun, shi ma babu makani. Amma Ubangiji kana Allahu wala shay'an ma'ahu huwa al'ana ala ma alayhi kana. Kana Allahu wala shay'an ma'ahu wa huwa al'ana ala ma alayhi kana. To wannan bahasin binciken tafakkuri din, idan mutum bai fahimci abin da ake nufi ba, ana son a nuna maka a fitar da tsantsan mahiyatu ainihin zatin lahi ne. Wato kasancewa guri ne la yudraku bil aqali, hankali baya shiga gurin. Iya gurin da hankali zai shiga shine karatu zai gaya maka, shi ma in ka je gurin shi ma datsewa yake, ba kowane ƙwaƙwalwa ce take zuwa iya wannan gurin ba ma, balle ta idraki ta fitar da natija. Wannan karatun mu na jiya abin da yake nuni kenan. Sannan sai ya zo to ga Qur'ani, kowa ya ɗauki Alƙur'ani ya san Qur'ani daga Allah yake. To shin a wajen Allah ma haka ake kiran Qur'ani Qur'ani? Ko kuma Qur'ani A duniya ne in ya zo yake ƙur'ani, kafin ya zo duniya, domin shi ƙur'ani an fitar da shi daga Lauhul Mahfuz ne. Lauhul Mahfuz kuma Annabi Muhammad ne. Annabi Muhammad ne. Karatunmu in ya kai yau, in ba haka ba ran Monday za mu dira akan wannan. Lauhul Mahfuz Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. To tunda Lauhul Mahfuz Annabi Muhammad ne, annaqash ilman da yake fita daga Lauhul Mahfuz aka saukar da Alqur'ani zuwa Baitul Izzati najman. A dunkule aka cire Alqur'ani aka ajiye shi a cikin Baitul Izza najman a dunkule. Daga nan ne aka cire. To amma muna kiran shi Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. To a Lauhul Mahfuz ma sunan shi Qur'ani, a Baitul Izzati ma sunan shi Alqur'ani, a wajen Rabbul Izzati ma sunan shi Alqur'ani. Sai aka ce a in an ce masa Qur'ani to ana faɗa masa Qur'ani ne a yanayin lokacin da ya zo bakinmu. Don me yasa aka ambace shi haka? Ce ai wa ma sumiyal qur'ana illa li'annahu yuqra'u. Sumiya qur'ana qur'anan li'annahu yuqra'u. To Allah yana karanta alqur'ani ne? Maganarsa ne. Sai aka ce to shikenan, to yaya za a yi a gane in ƙur'anin nan shine asalin wanda yake Lauhul Mahfuz, ko kuma da ya zo wajenmu ne ya canza? A'a, ya zo ne bilisanin arabiyyun mubin. Da ya zo, ai duk maganan Allah maganan Allah ne yadda yake a gurin da yake. Amma da ya faɗa hannun Hebrew, Annabi Musa, irin rubutun nan aka yi. Da ya faɗa hannun Annabi Isa, irin rubutun nan aka yi. Da ya faɗa hannun Annabi Dawud, irin wannan rubutun aka yi. Da ya faɗa hannun littattafan da suka wuce, irin wannan rubutun ne. Kowanne yana rubutu ne da irin yadda Allah ya yi magana wa annabin zamanin. Saboda haka ƙur'ani yadda mu nan ya zo haka a rubuce haka yadda kake ganinsa, to ana fassaranta shi ne, tarjumani ne. To waye mutarajjimun? Wa huwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma babu kuskure cikin duk abin da yake tarjuma ne, amma asalin maganan sunan shi kalamullahi a wajen Allah. To kalamullahin shi ma shine asalin maganan Allah, shine dalilin wannan nassin Qur'ani. Wa in ahad min al-mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallahi. Yasma'a kalamallahi. To kalamullahi shi kansa madluli ne ila mahiyati ainullahi. Shi kansa aka ce kalamullahi, to kalamullahi shine alqur'ani. A yana nunawa ne akwai wani Allah da la yudrak aqalan wala ko ina baka isa ka shiga ba. To kun ji yanda karatun mu na jiya yake a dunkule. To ba za a iya fahimtar abin ba sai dai a bi shi a hankali tukuna, sai mutum ya gane me ake nufi. Ka gane kawai. In ka gane abin da ake nufi, to shi nan ka samu ibada. An fahimci karatun? To alhamdulillah, zai ƙara buɗawa a ciki insha Allah. Fa in qultum, idan kun ce haza la yasihu, bai inganta ba, li'anna najidu fil qur'ani fi kulli kalimatin minhu min al ma'ani, ai muna samu cikin alqur'ani cikin kowace kalma akwai waɗansu ma'anoni ma laysa fi kalimatul ukhra, wannan ya kawo ta ma'anar da wancan babu irinta. Kuma an ce maganar Allah dunkule ne guda ɗaya. Fa kaifa yuqalu, to ta yaya za a ce innal kalimatul wahidatu hamalat jami'a ma'anil kalami, kalma guda ɗaya ta ɗauki dukkan ma'anan jami'i ma'anil kalam. Qulna, sai mu ce ma zakartu min al mu'aradati suratiha, ai mun faɗa mu'aradai. Shi a nan ne mutum in ka gane Allah za ka gane Allah sosai. Shi ɗan adam da ka gan shi zunzurutun tsarki ne ya zo, bayi da zunubi ko misƙalar zarraci. Akwai mu'aradai da yake gamuwa da su. To wannan mu'aradin shine ga wannan ga wannan, don suka zo suka haɗu aka cakuɗe. To a wannan cakuɗan ne wajen abokantaka ake ɗaukan ɗaba'i'u Marasa kyau ake ɗaukar ɗaba'i marasa kyau har mutum ya zamo dulum. Ai ya zo cikin labari a abar a hadis Rasul sallallahu alaihi wasallama, Hajar al-Aswadi asalinsa ai daga aljanna ne, haske ne tal Hajar al-Aswadi, amma gashi ya zamo baƙiƙirin wuluk. Sai aka ce saboda me? Ce saboda zunubin mutane. To yanda yake hasken nan na farko, to haka kowa ya zo da hasken. Wannan mu'aradan haɗuwa wannan shi ne ke sa sai rini, sai zama ya ɗauki laifin mutanen ƙasan, sai iri ɗaya da su. To haka abubuwan suke gudana. To ashe kowane irin abu in arili ya zo masa, to zai tafi akan arilin da ya zo ɗin ne. Arilin shi ne zai ba da sura. Haisu kana kalamu qur'anan, ta inda za a gane ashe magana shi maganan Allah shine alqur'anin. Wa qad qaddamna, kuma mun gabatar maka annahu la yusamma qur'anan, ba a ambaton shi qur'ani illa iza waqa ala alsanatil bashar yatalunahu, sai in ya biyo ta harshen mutum, mutum in ya karanta sai a ce qur'ani, amma kafin ya zo nan sunan shi kalaman lahi. Amma in ya zo bakin mutum sai a kira shi ƙur'ani a wannan lokacin. Wa ma fil haqiqati qiyami bi zati, amma shi maganar Allah haƙiƙansa a fasuratu la tudrak wa la tuhamu. Kaga a gane surarsa ba za a riska ba kuma ba za a fahimta ba, ba za a riska ba kuma ba za a fahimta ba. Falau kana kalamuhu fi zatihi kullu kalimatin muhtassatun bi ma'ana dun al-akhara, da maganan Ubangiji zai kasance cikin zatinsa kowace kalma an keɓance ta ne da ma'ana banda wata, kama na qara'uhu fil qur'ani, kamar da muke karanta shi al-qur'ani, lattasafa fil azaji, da za mu gane Allah yana da gajiya, yana neman taimako. An gane? Da za a gane haka fi kalami cikin zancensa, iz la yaqdiru an yatakallama bi jami'i ma hada bihi ilmi, tunda ba zai magana ɗaya duk abin da yake waye da ilimin sa ya zamo abin yana daidai da abin ba. Saboda haka maganan Allah guda ɗaya ne jumla. Idan ka ga ma'ani ya bambanta a wannan ayar banda wannan ayan, iya sanin ka ne. Fi kalma wal ajzu, shi kuma a ce Allah ya gaji, munafil lil uluhiyya, ya koru ga siffa na ilahu, wa huwa mahalun, korarre ne. Falawar tafa al hijabu, da za a ɗauke maka hijabi an zatin, daga zatin abun, min haisu ma hiya hiya yadda take, wasa mitu kalamuhu, ka ji maganarsa, min haisu ma huwa huwa yadda yake, la adarakta annal kalama kulluhu kalimatan, da ka gane maganan Allah ɗaya ne, maganan Allah guda ɗaya ne, babu biyu, babu kuma juzu'u, kullu ne take zuwa, tana jazza'antuwa ne da kai. Wa tilkal kalimatu, wannan kalman muhidatun fi ta'alluqiha, ta kewayu ne cikin ratayuwan ta bi jami'i ma hada bi ilmin lahi, da abin da duk ilimin Allah ya kewaye da shi. Wala zamanan, babu zamani, wala taqdimun, babu gabatuwa, wala ta'khirun, babu jinkirtuwa. Iz ma zaharat suratu zaman, domin duk abin da sura na zamani ya bayyana, illa ba da hukumul hijabi. Gaskiya ne, sai da hijabi ya zo tukunna ai wani abu ya bayyana. Falawai kashifa alhijabu, da za a yaye hijabin, la ra'aita anna zamana la wujuda lahu asalan, da za ka ga zamani ba shi da samuwa asalan baki ɗaya. Walam yabqa illa wujudul mutlaq, ba abin da zaka samu sai samuwa tsantsa. Wa qadamuhu, da gabatuwansa, wa baqa'uhu, da wanzuwansa. Fata hasal, sai abu ya kasance bi ma ta kaddama akan abin da ka gani. Anna kalaman lahi ta'ala, da ka gane maganan Allah, wasfun qa'imun bi zatihi, siffa ne tsayayye da zatin Allah, la yadullu alaihi alqur'anu, wanda qur'ani ba zai nuni akan sa ba. Kama ya ƙuluhul ulama'u, kamar yadda malamai suke faɗa. Wa innamal qur'anu, shi qur'ani dalun alama dalulatul kalamil azali, yana nuni ne akan maganan Allah na azal, yana magana ne, yana nuni ne, nuni yake akan maganan Allah na azal. Yanzu misali, ai ko mu ya kamata mu gane da rubutun hannu a wajen arewa da bugun dutse, Wanne ne ya fi daraja a karam kallahu?
Hannu, hannu.
Rubutun hannu.
Kuma shi yake da kwarjini.
Kuma
Inda ka gan shi kana tsoron ai duk ɗaya ne.
to wancan ɗin ba shi ba ne? Yanzu sai a yaga wancan ka gan shi akan hanya a barbaɗe baka damu ba, amma an ka gana hannu sai ka ji a jikinka.
Sai ka ɗauke, sai gaban ka ma ya faɗi.
To mai sunansu? Duk ƙur'ani sunansu.
Duk Ƙur'ani.
Yanzu akwai ƙur'anin da marubucin alƙur'ani in ya rubuta alƙur'ani, in ka ɗauki alƙur'anin sai gabanka ya faɗi, ba ka yi rantsuwa da shi ba. Amma wannan ya ce a tara maka guda 10.
Ba abin da zai ma. A kwando ma za ka sa.
To ka gani? Kuma ƙur'anin ne. To kenan hannun da yake zuwa, waye ya raina wannan ya ce ba alƙur'ani ba ne? Wani kamar yadda wanda suke jefar da alƙur'ani yadda suka ga daman nan, a ba su irin wancan ƙur'anin su jefar da shi yadda suka ga daman mu gani. A ba su ƙur'anin su jefar da shi yadda suka ga dama, ba wanda ya isa. In an ce ka taɓa alƙur'ani ma kai ka shiga bala'i da kanka. Mafiya yawa ƙur'ani da ake ajiyewa a wajen rantsuwa, da ka ga kotu ana rataye alƙur'anai. Wani ƙur'anin ana cewa wani zai rantse, da ka ga yana ƙoƙarin fitowa da kansa, wallahi ba sai an taɓa shi ba. Wallahi. Ko ƙur'anin wajen alƙali Mustapha yanzu, in wanda yake hannunsa a yanzu, wanda yake amfani da shi a kotu, in ka faɗi wani abu za ka ga ƙur'ani yana girgiza. To sai ka je ka samu guda miliyan, ka yi ta faɗan wannan abun babu kuma irinsa. Babu.
Ƙwarai.
Ba ƙur'anin ba ne? To kaga idan mutum shi kansa bai san irin wa'innan ba, in ya gani ya ce tsafi aka yi. Haka zai ce, musamman ma 'yan bana-bana.
Haka za su faɗa ma. Abin mamaki abin sai su ce wai ai abin nan aka yi.
Eh, akwai wani ƙur'ani fama ne yake gaya mu a garinsu.
Kuma magani.
Idan aka yi sata ko aka yi wani abu aka ce za a kewaye garin da ƙur'anin wani, sunan malamin kawai da ya rubuta alƙur'anin, ya ce billahi azimi ba a zama lafiya.
Ƙwarai kuwa.
To ba ƙur'anin ba ne?
Wanda aka yi
To gwargwadon hidima wa ƙur'anin da yadda aka ba da tsoron Allah wanda ya rubuta alƙur'anin, ƙarin haiban ƙur'ani yake ƙaruwa.
ba a ganin sa ai. Inda wanda ake tsoron ai shi ko mace ba ta zo, matarsa ma ba ta zo ba.
Lokacin da yake rubuta alƙur'anin, ga azumi, ga wuridi, ga nawafilu, ga abubuwa, kuma ya kulle kansa yana rubuta alƙur'anin, babu wani mutum da ya isa kewaye gurin da yake rubuta alƙur'anin.
Ba za ka gani ga gurin da zai shashshanya in ya gama ya haɗa kayan sai dai a turo ma abinci.
To wannan ba bai yi ba?
Ka haɗa da kanka da wani.
To ai abubuwan kowa akwai irin, sai a ce to ya yi tsafi wa alƙur'ani kenan koya? Ha, tsoron Allah wane ne ya karu akan nawa ne? Dama wannan tsoron Allah kuma shine abin da ake nema, huwal matlubu. Ma mutum ya samu tsoron Allah, dama a taqwa huwa silatul aqwa, aw huwa silahul aqwa. Tsoron Allah shine kayan yaƙin da yafi kowane ƙarfi ƙarfi. Hey. Walazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kuma in kai ijtihadi zaka samu.
Zai turo ma ba.
Allah ya taimake mu. Wannan shine madallulatul kalam al-azali. Wa ammal mukalamatu, tunda an zo maganan Qur'ani, to akwai mukalama, shine zance allati yadda ihal arifuna min qawlihim, wanda arifai suke cewa suna jin magana, suna jin magana. To kaga wa ma kana li basharin an yukallimu Allah illa aw min wara'i hijabin. To wara'i hijabin din shine mukalama. Samitu, na ji, wakila li, an ce mun, innama haddaha, iyakan wannan maganan, domin zaka ji waliyi yana magana ya ce na ji an ce mun kaza ko an ce mun kaza, kaman abin da ya faru a sirri Abu Yazid al-Bustami, aka ce ya Bustami idrik haula'il nas, Yahudawa ne suke bautansu, ce ya riske su, sai ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Sai aka sake mar magana na biyu, sai ce a'udhu billahi. Sai aka ce ba wannan muryar za ka yi mata isti'aza ba, ka tashi ka tafi Wajen idinsu, kuma ka yi irin shiri nasu. Mukalama kenan. Da ya tashi ya yi shirin sai ya tafi. Da ya je wajen taron su, iya adadinsu masu yawa, shi kadai ne musulmi a cikinsu. Amma da Batrank shugabansu da ya zo, suka yi murna da zuwansa wajen girmama shi, ya yi shiru ya ƙi magana. Sai suka ce, ya kabiruna, ya kaza mu, yaya za ka zo ka yi shiru baka ce mana komai ba? Ya ce, ya zan yi in yi muku magana wa fikum rajulun muhammadiyun, bayan a cikinku akwai musulmi. Sai suka ce, arina na katulahu, ka nuna mana shi mu kashe shi. Sai ce, a'a, zan nuna mana shi, amma sai ya gaya mana me dalilin zuwan su cikinmu. In ya kasa zan ma tambayoyi, in ya kasa za mu kashe shi. Kun yadda? Suka ce sun yadda. Sai ce, an shadaka billah, man kana la tariqi Muhammadin fa yazhar nafsahu. Wanda ya san shi yana bin Annabi Muhammad ya bayyana kansa. Abu Yazid al-Bustami sai ta shi kadai a cikin taron. Sai suka ce, to zan maka tambaya, me na ɗaya wanda bai da na biyu? Me na biyu wanda ba shi da na uku? Me na uku wanda ba shi da na huɗu? Me na huɗu wanda ba shi da na biyar? Me na biyar wanda ba shi da na shida? Me na shida wanda ba shi da na bakwai? Me na bakwai wanda ba shi da na takwas? Me na takwas wanda ba shi da na tara? Me na tara wanda ba shi da na 10? Me na 11 wanda ba shi da na 12? Me na 12 yawa, me na 12 wanda ba shi da na 13? Me na 13 wanda ba shi da na 14? Wace bishiya ce wanda take da rassa 12, a kowane reshe tana da ganye guda 30, a kowane ganye tana da fure guda 5? Wani ruwa ne ba daga sama yake ba kuma ba daga ƙasa yake ba? Wani abu ne wanda ba yi da rai sai da ya ɗawafi wa ɗakin Ka'aba? Wani abu ne wanda yake numfashi ba shi da rai? Irin wa'annan tambayoyin sai da suka yi. Ya fara na ɗaya wanda bai da na biyu shine Allah, na biyu wanda ba shi da uku shine sama da ƙasa, na uku haka sai da ya kai ya warware gaba ki ɗaya. Wace bishiya ce shekara ce, watanni 12 take da shi ne rassa 12, kowane reshe yana da ganye guda 30 kwana, kowane ganye yana da fure guda 5, biyu na inuwa, uku na rana, a uku na inuwa, biyu na rana. Ya ce sallah guda 5, magariba da isha da asuba yana inuwa, azahar da lasar suna rana. Wani abu ne wanda ba yi da rai ya yawo ya kewaye ɗakin Ka'aba? Ya ce safinatu Nuhin. Wani abu ne ba yi da rai yake numfashi? Ya ce wa subhi iza tanaffas. Wa'innan abubuwan ya dinga kawowa, ya dinga kawowa, ya dinga kawowa, ya dinga kawowa, sai da ya warware dukan tambaya. Ya ce to shi ma zai tambaye baɗaranka. Sai shiru. Sai suka ta kamar wannan tambaya ya baka amsa, kai ba za a yi maka ka da amsa ba, ka faɗa mana ko baka sani ba ne. Ya ce na sani, amma na amsa ne ba za mu yi muwafaka da ku ba. Sai suka ce mun yarda duk abin da ka amsa. Sai ya ce masa shi yana tambayar sa meye mabudin sama, meye mabudin aljanna? Ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. Dalilin musuluntan su kenan gabaki ɗaya. Wannan shine mukalama, ana magana da mutum wanda ya isa a wajen Allah, kuma Allah ne yake magana da shi ta inda ya ga dama, ta inda ya ga dama. Wannan shine ake nufi, wallahu alam. Na inna ma hadda fi hadha al-mahall, haddinsa a wannan muhalli, annal kalam al-waridu ala rijali, maganan da yake zuwa wajen mazaje rijal fi hadha maidan, a wannan fage, anna nisbatu Allah ta'ala nisbatul khalqi ila al-khaliqi, wato danganensa shine danganen halitta zuwa ga mahalicinsu. La nisbatul kalam ila al-mutakallim, ba magana ne irin magana na zance zuwa ga wanda ya magana ba. Wa man zanna min rijal, wanda ya riyawa mazaje su sufaye kenan, annahu yasma'u kalamun zati, Cewa yana jin maganan zati kama sami'ahu Musa, kama yadda irin yadda Annabi Musa ya ji alayhi salam, faqad dalla, ya bace. Ba haka ake nufi ba. Kaga bambancin wannan nisbatul khaliqi ne ila al khaliqi, nisba, wannan nisban ne yasa ake jin wannan. Mai halitta da wanda aka halitta. Wannan kuma na Annabi Musa ba irin wancan ba ne. Ka gani, faqad dalla wa faraqa al, kuma ya rabu da gaskiya, wa hasira, kuma ya yi asara. Allah ya kiyaye mu. Ka Allah ta'ala, wa ma kana li basharin, bai kasance wa mutum ba, an yukallimuhu Allah, an yukallimuhu Allah, Allah ya magana da shi, illa wahayan, sai dai wahayi. Wa suratul kalam alladhi yatalaqahu rijal, yana magana dai akan mukalama. Wannan mukalaman da ko shekarun jiya na yi magana a kansa, wanda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake cewa ya ji a cikin mukalaman da ya yi da Rabbul Izzati, uban ya ce, ya Ibrahimu, a anta qudubun, kai kudubi ne? Sai ce haka za sami ito ba'adul majazibi ne yaqulun, haka na ji waɗansu mahaukata suke cewa. Sai ce a turidu an takuna quduban, kana son ka zama qudubin? Sai ce wa in kuntu uridu la uridu kama yuridu al-muridu huwa alladhi uridu. Wannan muhadaba kenan, mukalama kenan. To irin wannan ya talaqahu rijal, innama huwa ya khaliqu Allah subhanahu wata'ala kalaman, Allah ne yake halittar magana, makasuwan bil haibati, kuma a kewaye shi da haiba, wal azmati, da buwaya, wal jalali, da jalala, wa ir'adin, da girgiza, wa irjafin, da tsoratarwa. Summa ya taɗiful abdu an da'irati hissihi, sai a fitar da mutum daga da'irar hissinsa. Zaka ji ana maganan da kai a wannan lokacin, kuma abin ya kewaye ka, kai ka san babu wani abin da zai yi magana a wannan lokacin illa rabbul izzati, kuma za ka ba da ma'ana abin da ake nufi. Wannan kunga yadda Allah yake yin abin kenan. Wa yastablihu an ananiyati, wa talbihi, ya amsa an ananiyati, daga ni ne ana ana, wa aqalihi, da hankalinsa, kama huwa fi surati sima'i kalamin zati, kaman yana kama da irin wancan, amma kanin kanin kani, ba iri ɗaya ba ne. Summa ko bayyatu fi zatihi, sai
يبث في ذاته.
ya buthu. Oh, to kaga bayyatu ya sana. Summa ya buthu, sai abin ya bayyana fi zati, cikin zatin sa, min lazzatin, zai ji wani irin jin daɗi, wasururi, da farin ciki, inda sima'i zalikal kalam, wajen jin wannan magana. An cire mar komi, an zuba mar abin da ake son a zuba mar. Biya su lau udifa ila na'imil janna, da a lokacin za a kwatanta masa da ni'ima irin na aljanna, irin daɗin da yake ji a lokacin aka mar magana, lakana ma'ahu na'imul jannati kullan kala shay'in, zai zama ni'iman daɗin aljanna kaman ba komai saboda wannan ni'imar da yake ji na wannan magana. Summa yalqa ilaihi ma yalqa fi hadhihi hal, yulqa ilaihi ma yalqa, sai a turo masa abin da ake son a turo masa a wannan halin. Wa hadha mislu ma yaqulu fi sima'i kalami zati, wannan yana kama da irin jin maganan zati. Fa yaqulu, ya ce samitu kalamallah, na ji maganan Allah. Wakila wajen sufaye. Wa wara'a haza, bayan wannan, min al'amri alwaƙi, daga al'amari wanda ya afku, ma la yahillu zikruhu, bai halatta ambace shi ba, wala yutihi alwaqtu, ba kuma lokaci. Wa huwa waqi'un lil akabiri, manya daga cikin manyan mazaje su kuma suna gamuwa da sama da wannan. An gane? An gane? Wala takallama fihi bi shay'in, ba magana a kansa da wani abu. Wa yajibu katmuhu, dole a yi shiru, liman adrakahu, ga wanda ya riske shi, saboda wawaye. Yawa, saboda duk wani abin nan aka zo aka ce to wanda yake bi ya ce to me yasa ba za a faɗa ba, sai a ce masa in ni ne zan ce ai abu ne guda ɗaya mai sauƙi ne, ai ka san mahaifinka da ya auri mahaifiyarka, ya aka same ka, zo ka yi bayani. Ko? Ashalu. Mahaifin mutum ya auri mahaifiyarsa, Kuma an same shi, ya zo ya faɗi yadda aka yi aka same shi a kasuwa. Zai yiwu? Yana faɗa yara ma suka kalle shi sun ga shashasha. Me ya ba da fa'ida? To akwai sirrin da baya yiwuwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tambayar da Fir'auna ya yi masa, ya iya ba da amsa? Ai bai iya ba da amsa ba. Kuma shine amsan. Ya Musa, da kai da ɗan uwanka Haruna, wa ma rabbukuma, waye ubangijin ku in ba ni ba ne? Ai amsan kenan ko? Sai ce rabbuna alladhi ada kulli shay'in halaqahu summa hada. Sai ce idan wa ma bala qurunul ula? Yace ilmu inda rabbi fi kitabillahi yadullu rabbi wala yansa. Amsan da Fir'auna ya ce, ka gani, inna rasulukum hadha lama janunun, wannan ai annabin ku mahaukaci ne. Na tambaye shi wa ma rabbukuma, ba aikinsa na tambaya ba, a'a, ubangijin waye shi? In ni ba ni ne ba, waye shi? Ya faɗa. Zai ba da amsa? Ba zai yiwu ba. Dan Annabi Musa yana kuskura yana magana, Fir'auna zai ce ya dora ni akan na zamo. Ba akwai jawabul muskit ne dole. To akwai an maganganun da ba halin a fitar da shi. To in mutum ya zo ya ji irin wannan magana, na san akwai wanda suke baya suke bi na a guje. To shi yasa nake ba da irin wannan amsa, saboda liyasal in ya ga dama ya haƙuri, in ya ga dama ya gwada a kan shi, sai ga cewa eh, ashe akwai abubuwan in da iliminsa bai kai ya gane ba, to yanzu iliminsa ya kai ya gane. Akwai tambayar da ba a ba da amsa, sai dai a yi shiru kawai, kuma shine zaman lafiya. Wal kalamu alladhi yasma'u fi, haka ne ko? Wal kalamu alladhi yasma'u fi waqti gaibatihi, lokacin da ya faku, maganar da yake ji a buyansa, yasma'u huwa ihi, yana jinsa kuma yana kiyaye shi. Wa'ayun kenan. Wata inuha uzunu wa'iya wa'ihi. Fa iza sara anhu, idan ya saryani a jikinsa, waraja ila shawahid hissi, ya dawo daidai, wajadal kalam mahfuzan inda la yansahu. Gashi nan lokacin da za a yi mar magana duk an zare komai da komai nashi, an shigar mar da komai. Wani lokaci kana zaune zaka ga wani abin mamaki. Allah yana yin haka. Sai a nuna maka wani abu, kai ba bacci ba, kai kanka ga kanan ne kawai kaman gunki, amma kuma kowa inda za a zo a ganka za a kalle ka, ba bacci kake ba, idon ka biyu, amma kuma baka nan, baka nan. A yi abu da kai kuma kana ji kana gani, ana yin abubuwan da kai kai ne din, kuma Allah yake tasarrufi da kai. Ga kanan kana zaune kuma kana aiki a wani guri, kana gani. Wani lokacin sai an taba ka ka dawo, kuma ba bacci kake ba, ba wani abu kake ba, kuma Allah yana yin haka. An yi haka da yawa wa rijalu, an yi ma wa nisa'u, an yi ma bainan rijalu wa nisa, duk an yi. Saboda haka babu wani abin da kai ne in baka je gurin ba, baka san abin ba, naka ka gaskata ko ka ja ka yi shiru. Daga zaran ka ce ba zai yiwu ba, to kana ja da rabbul izzati ne. Shi kuma babu gurin da aka iyakance aka ce iya nan ne zai yi nan ban da nan, babu shi a wajen tsarin Allah. Allah ya kiyaye. Idan ka dawo cikin hissinka, waje da kalam mahfuzan inda wulayan sahu, fa rubbama zai iya yiwa a daraka ma'anihi, ya kawo ma'anin maganganun, wa rubbama lam yadrikuha, watakila kuma ba zai kawo ba ma. Fa yarji'u fi hadha ila sahibul waqti, sai a mayar ga mai lokacin. Fa innahu min al ilmi bi hadha, a cikin ilimi shi yake da wannan, fi gayatul ilmi, wanda yake da cikakken ilimi, ya habiru bi tafsirihi wa tawilihi, sai faɗa masa kaza da kaza ai kaza ne, kaza da kaza ai kaza ne. Ma'ana nan ana nuna maka muridai ma suna gani. Suma ilam alhamdulillahi wal abdulillahi wa min tawilin, irin wannan gaskiya ne. Na taba gani a watan Ramadana, 5 ga watan Ramadana, ina ɗakin ɗaya daga cikin iyalaina, ina salatul fati, sai na gaba garin a gabana, sai na ga ba ginin a gabana, sai na ga ɗakin Ka'aba a gabana, sai na ga an ɗauko kabarin manzala an zo an sa a daidai wajen rukunul yamani.
Sai aka buɗe shi, sai wani haske tashi, sai da ya cika duniya. Sai naga an ɗauko muƙama Ibrahim an sa shi a wajen Hajarul Aswadi, sai aka mai da shi ya zamo kaman mimbari. Sai ga Shehu Ibrahim sai ya hau kai ya yi huɗuba. Sai na ga Shehu Ibrahim Musaddidu a muƙama Ibrahim yana faɗa, wani na rukunin limani yana faɗawa duniya kuma. Da Shehu Ibrahim ya sauka, ina zaune ina salati, ba bacci nake ba, ina kallo. Sai ina son in gwada waye waye waye. Duk wani wali da na kamo na sa shi a jikin Shehu Ibrahim, sai ga ya narke kamar leda a wuta. Shehu Man Tijani shi ya zauna kusa da shi. Haka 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 sai da na jera. Da na ga abin sai na je na sami Shehu Malam Ibrahim Sadidu. Abin da ya sa na dawo da karatun kenan. Fayarju fi haza ila sahibul waqati. In an nuna ma sai ka je ka samu mai abin in kai baka gane ba. Fa innahu min al-ilmi bi haza fi gayatil ilmi yuhbiru bi tafsiri wa tawilihi. Sai na duk wani waliyin da nake so in gane, in na yi maganarsa sai in ga an yi zoomin ɗinsa an kawo min shi, sai in tambaya. To sai na ga mahaifinmu da rawani irin haka ya saka ta hannun hagu. Sai na faɗa, ya ce muƙaddaman Shehu Tijjani kenan a lahira. Don tambayi shehi. Don na zo na faɗa masa ga abin da na gani, ga abin da na gani, ga abin da na gani. Wannan na gan shi shekara kusan 30 ne. To irin wannan kuma sai da na yi salatul fati 10,000 abin bai kauce ba. Kuma ba bacci nake ba, ina zaune. Wannan in ka ga abin to ya ka je ka samu masu abin. Shi ne ce ana faɗawa, ana nuna wa yara, ana nuna wa mata, ana nuna wa daban-daban daban gwargwadon ijtihadinka. Shikenan. Na warware ko? Yawa. Suma ilam annahu law zaharat haqiqatul kalam al-azli, da za a bayyana maka haƙiƙan magana na azali, hatta sami'aha sami'u, har mai ji ya ji, lan mahaqal wujudi fi nazarihi, da mutum ya shafe cikin ganinsa, falam ya baka lahu wujudu aslan, da za a neme shi a rasa, dole zai tafi. Walau suwita alaihi ko na kuma yasa walau suwita alaihi wujuda, da za a sa masa muryan kaunu kullu bi aswati a sautinsa, lama fahima min kalamihi ma'ana, da bai fahimci wani magana a cikin wannan ba. Ka suratul nujumi ma ash-shamsi, yanzu saman nan ai muna rana ne ko? Waye zai nuna mun taurari ya dan fita ya leƙa mai ƙarfin ido da Allah? Zai yiwu? Me yasa? In dimasihi, saboda nuru shamsi, saboda rana ne. To haka mutum zai shafe. Fa inna la zuhur lin nujumi illa bi ghaibati shamsi. Idan zaka nuna taurari to rana ko ya faɗi. Fa idza talati shamsu, idan rana ta fito, haka ne ko? Idan rana ta gaddatin nujumu kullaha, duk taurari sai ka neme su ka rasa, kuma suna gurin, amma sai a neme su a rasa. Fahiya mawjudatun fi nafsiha, suna nan a gurin suke, lakin la zuhur li wujudiha ma shamsi, ba su yi su bayyana ba saboda mai gidan ya fito. Wa hakaza suratul wujudi ma as-sima'i kalamillah, to haka nan suran kasantattuwa tare da jin maganan Allah. Qila li sayyidina Musa, an tambayi sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, kaifa kunta inda sima'i kalamillahi ta'ala, yaya lokacin da ka ji maganan Allah? Kala muhbiran an hali, ya faɗi yanda yake ciki, ya ce la shi'uran li Musa bi Musa, Musa baya sanin shi Musa ne. Gabaki dai fanin baka nan ne, za a bar maka abin da ake so ne a riƙe a ajiye maka in an ga dama dan ka fahimta. Shi yasa in ka dawo halin hissi za ka iya yin bayani, saboda ana son a yi aiki da kai. Amma ka ganka ga kanan, ai duk wanda ya shiga jazba ya ce ya shiga jazba, an kaso kamar allura ka je ya yi ƙara, ƙarya yake. An ka shiga ba ka sanin kana nan, ba abin da za ka sani, ba abin da za ka sani sai in ka dawo a baka labari. To.
To amma idan ana son a yi wani aiki da kai a wannan ɓacewan da ka yin ga kanan ka tafi baka nan ga kanan. To in ka dawo za a barka da waɗansu abubuwa, ya ce lokacin da abin ya faru kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Zai yi a nuna maka wannan, zai yi kuma a batar da hankalinka, zai yi a barka ka riƙe wani ma'anin waɗansu nukudat a shafe wani, kamar da tafiyar mafarki. Duk lokacin da ka yi mafarki kana bacci, ai baka nan. Ai mafarki ai rabin mutuwa ne ko? Tabaraka man tawaffakum bilaili wa ya'lamu ma jarahatum bin nahari. Idan kai bacci, idan hankalinka da ruhinka suka tafi yawo tare, in ka ga abun ka dawo shi gare ka ce ka ga wani mafarki mai abin mamaki, tangaran kake ganin sa ko bayan haka? Idan ka tafi ba hankali, ka ga abun amma baka yi suka faɗe shi ba. Idan ka tafi hankalin suka rabu, ruhin yayi nan, hankali yayi nan, to in aka dawo zai dinga fisga. Zaka ka san ka yi mafarki, ka ga wani abu, amma ba za ka iya describing din abin yadda yake ba. Ai ruhu da akalo ne. Amma in suka tafi a matsayin abokanai, suka kullu suka tafi, to duk abin da aka yi da su za a kawo report. Kuma report din haka ne: na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza, na ga kaza. Kuma kai ne, kuma gashi ka mutu, kuma ka faɗa a yarda. Ya kamata mutane da suke ƙaryata ulumun sufaye jahilai ne gaskiya, kuma ba su da adalci ne cikin suna ganin yaktarruna da abin da suka fahimta, sai suka mance Allah yana da hanyoyi daban-daban. Ko an yi wa Allah saddi ne, an toshe shi ne, akwai gurin da kawai sai a gurin sa sai ta wajen wannan ɓangaren za a gane. Ba haka ba ne. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Yuridu fi dhalika kalam, yana nufi cikin wannan magana, la shu'uran lahu, shi bai san ma akwai Musa ba. Fa haka za kaifa tisma'i kalamillah, haka nan alaman jin maganan Allah, in ka zo ji baka sanin ga kanan kana gurin. Wa qauluhum, da faɗin su, inna man sami'a kalamallahi min rijali, duk wanda ya ji maganan Allah daga cikin mazaje, haraja ila halihi, zai fita daga cikin halin da yake ciki. Mahama sami'a kalamul khalqi, matuƙa yana jin maganan halitta to da sauransa. An tada a jami'a ma fi jawfi fai'an, ko inuwa ba za a bar maka a cikin lamarinka ba. Waramahu min shana'atin, za a jefe shi da munana na kalamul bashar indahu. Wa in baƙe fi hadha hali, idan ya zauna a cikin baƙe haka za abadan, Allah ya kiyaye mu. Saboda ba haka abin yake ba, za ka gane ƙarya ne. Walakin ƙalu, sun ce sahibu haza takhallusu min hadhihi halati, wanda yake cikin wannan za a kuɓutar da shi daga wannan hali, an ya dakhulu halwata salasa. Idan kai in ka shiga mukalama, in ka tafi ka tafi ka tafi ka tafi, in ka tafi ka tafi ka tafi, to in aka dawo, to ana barin mutum kaman kwanaki in a shigar da shi halwa, ayyaman la yasma'u kalam ahadin wala yarahu, kar ya ji maganan wani kuma kar ya ga wani. Fa idza jawaza salasa ayyamin, idan ya wuce kwana 3, haraja ila nasi la yadurru shay'an, ya fita. Idan mutum ya sami irin wannan, in ya bugu, to in ya fito a sake tsare shi kuma, sai abin ya sauka a jikin shi. To in ya fita cikin mutane ba zai yi magana ba, amma in ya fita a wannan lokacin zai ta sakan baki, hukuncin kisa kuma zai kama shi. In an san abin ya kama shi, to sai a ƙyale shi haka, sai a bar shi. To in ya dawo, to yana dawowa cikin hali, to a lokacin kuma sai a masa uzurin abin da za a yi, sai a ƙyale shi kwana 3 tukuna suke shi, domin abin yana sauka, yana sauka, yana sauka, yana sauka, sai dawo ya dinga jin maganar mutane, sai ya dinga jin maganar mutane. To lokacin da ya fara jin maganar mutane, ya fara dawa daidai, amma ba wuce kwana 3 kuma zai yi level. Daga nan sai a ƙyale shi, kowa ya shiga cikin mutane kuma ba zai cutu ba, kuma ba zai cutar ba. An yi mar magani. Wannan shine ka'idan sufanci. Ba in ka ga mutum yanzu ka ji wani marka ce ya kawo hayaki, a kawo kaza, In ka duba cikin Alfawz wan Najat zaka ga wani abu kamar haka. Akwai mutumin da ya yi shekara 30 da wani abu yana tonon kabari a Misira. Amma bai da komai. Faja'a hulmaniyatu, sai ajalinsa ya zo. Matarsa ma tsohuwa ce. Sai ya ce ba mukalama ba ne, mukashafa ne shi kuma wannan. Sai ya ce ga mutuwa, ga aka ce masa ga mutuwa ka kuma alama ta zo. Ya ce haka ne, to kuma gashi ba ka da komai. Ya ce in na rasu a je wajen wani a faɗa mar. Da ya rasu sai aka je aka gaya ma wancan, sai aka zo aka yi ta jahizinsa da komai da komai. Sai aka ɗauke shi. Kasan Misrawa, Larabawa da yawa suna raka gawa har makabarta da kansu, mata ana yi da su. Suka je, sai matar sai ta ce a bashi shi ya shigar da shi lahadu. Shi wannan mutumin da ya ta jahizin, a shiga shi ya shigar da mijinta lahadu da kanshi. Ya shiga, zai shigar da shi, sai ga kogi a cikin kabarin. Sai ga waɗansu sun zo a cikin kurkura a cikin kogi da ɗan ƙaramin jirgi. Sai suka ce kawo shi. Sai ta ce miƙa musu. Ya ce miƙa, ta ce miƙa musu. Sai ya miƙa, sai yana cewa na miƙa, na miƙa, ya fita. Aka kama shi da ƙarfin tsiya. Na miƙa, na miƙa, masu ayatul kursiyu na yi, masu laƙajiya kun na yi. Sai da aka yi shi gida ana tamar hayaƙi. Ita kuma ta san mukashafa akamar ya gani, gashi kaman kabar ya sa, amma a cikin jirgin ruwa aka tafi da shi. Yana cikin Alfawzan Najat. To ana yin wannan. Shi wannan shi ma Allah ya taba nuna min irin haka akan Baba Yunusa, mahaifinsu Alhaji Awalu. Ranar na fara karanta Yaman Azhar Jamila 300 kenan a rayuwana. Mun je makabarta, ina karanta Yaman Azhar Jamila ne, Yaman Azhar Jamila ne. Wallahi tallahi an kawo shi, an ina tsaye, wallahi duk abin da ake mara a cikin kabarin, shimfiɗa irin wannan kore shar haka aka shimfiɗa a kan irin wannan abin, haka aka kwantar da shi. Wallahi tallahi ina tsaye ina gani, ina tsaye ina gani, haka aka yi masa. Yanzu wajen shekara kusan 30 kaɗan kenan a cikin rasuwansa, 20 da wani abu ne. Ina tsaye ina kallo. Daga wannan ne na ɗauka duk ranar da na je makabarta to Yaman Azhar Jamila nake karantawa har in bar makarantar, kuma ladan na mutanen kabarin. Amma ina gani, ina kallo, ana ta rufe shi ba, ina kallon sa yana kallon mutane. Kuma haka aka shingide, kuma a shimfiɗa. To ana yi. To idan kai makaho ne, kowa ma makafi ne. Abinda na gani ka gani ne, abinda ka gani na gani ne. Ai ba haka ba ne. Saboda haka kawai ka yarda da Allah yana mu'amala da wanda ya so. Kaga tun daga wannan shekarun zuwa yau kuwa, sai dai in ba zan shiga makabarta ba. Ya man Azharar Jamila shine addu'a ta, kuma in nayi bana neman Allah ya bani lada ɗaya, ya ba mutanen kabarin ne. Kuma daga ranar na fara yin 300 a rayuwa na a duniya. To irin wa'annan suna nan abubuwa daban-daban, kuma kowa in ka je zaka ji irin nasa. Abin da yasa nake faɗa, kawai mutum ya yarda Allah yana aiki yadda ya ga dama da wanda ya so. Ma'aikata ma suka ga dama, wanda suka ɗauko ga dama, shi za su kira su ce ka zo mu yi aiki tare. Ba sai ka rubuta application ba, balle wanda ya yi ka. Ka zo mu yi aiki, ko zan sa ka aiki, sai ka ce ka ƙi. Al'abdu kal qalami. Bawa kaman alƙalami ne, sai yadda aka sarrafa shi, bai isa ya sarrafa kanshi ba. Muna fatan Allah taimake mu. Ranar Monday za mu tashi akan Lauhul Mahfuz. Dan yanzu muka ci gaba zai ba mu yana da yawa. Manzo Allah ne. Allah ka kara mana son manzo Allah. Allah ya sanar da mu manzo Allah. A tsaya da addu'a, ina dai maimaitawa, a tsaya da addu'a, lallai a tsaya da addu'a.
Ba ina nufin addu'a irin maganar nan sai addu'a ba fa. A ni na nufin wa'inda suke da zawuyoyi da masallatai a dinga yin ƙoƙari ka a dinga a dawo da ɗabi'an iyayenmu nan. In wanda za su iya ɗauka kowane bayan sallah su karanta Latifu 129. Latifu 129 ba sai mutum ya yi wani Latifu dai ba ta da nauyi. Kuma astaghfirullah, komin nauyin bakin ka da ina ganin ba za ka kai minti 3 ba, za ka yi 129 watakila. Watakila a karanta Latifu a bayan sallan farilla, domin bayan sallan farilla yadda Allah yake karɓan addu'a ya sha bamban da bayan nafila fa. Saboda haka aka zo aka wargaza mutane, aka ana su addu'a saboda bala'in yayi yawa. Domin kusan haka ne, da ana bin irin na iyayenmu sai an ɗaɗɗaure bala'o'in nan, ana ji ana ganin su ba su yi tasiri ba. To amma an kasa, an rasa yadda za a yi da mutane. Kawai sai wai a bar mutum wai da kanshi. Ta yaya za ka yi da kanka ka amfana da al'umma? Nawa ne malamai? Nawa ne suka san mashigan Allah da mafitansa? Nawa ne suka san abuwabu bala'ihi? Nawa ne suka san abin da Allah yake saukarwa? Ba kowa ba ne illa kalilan. Saboda haka shi addinin a hannun malamai yake. Malamai ne ya kamata su nuna wa mutane mashiga da mafita. A dinga tsayawa ana salati wa manzo Allah, ana istighfari, ana wayannan addu'o'in a cikin masallatai lokacin farilla. To da zai bayar. Wanda kuma ba za su iya ba, to a yi a waɗansu guraren a raba adadai don zatin Allah, a raba adadai. Idan mutum ya ƙifa, to al'amuru ya riju ilaihi, lamarin zai zo samu mutum. Lamarin zai zo samu mutum. To ka yi ka taimaka, Allah zai kuɓutar da kai. In ka damu da bayan Allah su tsira, to kai ma fa Allah zai damu da kai. Idan kuma ka ce a ba komai, a bar kowa kawai ya kwaci kansa, to ka yi karkari wani naka wanda ka fi so, to shi zai shiga. A lokacin kuma za ka nema, a lokacin kuma za ka gane Allah shi ma yana da irin nasa. Allah ya kiyaye mu. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مدار الذين صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانه مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك واحد أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين.